Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ina Gata na wallafar Maryam Aminu. An yi jana'izar Inna an kai ta. A lokacin da su baba suka fara fitar da kuɗaɗensu suna yin abin da tun Inna na raye ya kamata su yi shi. Buhun shinkafa baba ya shigo da shi da mai da sauran kayan abinci. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗaura tukunya aka fara girki. Ana girkin ne kuma aka shigo da ruwa da lemo katan-katan aka ajiye su a gefe. Ina zaune ina kallon ikon Allah, na ji an dafa kafaɗata. Daga kaina na yi na ga Halima da Hafsa, na yi musu murmushi. Bayan sun yi min gaisuwa muka zauna jingun jingum dukkaninmu. Gaba ɗaya gidan sun manta da rayuwata. Bakin da ke zuwa nema suke yi min gaisuwa ko sannu, amma 'ya'yan inna sun watsar da ni a gefe. Ruwa kawai na iya sha a ranar, shi ma ina sha na fara amai kafin na kai rariya. Wannan ne ya janyo min tonon asiri yayin da na cire hijabi na da na ɓata. Turtsetsen ciki na ya bayyana, kowa ya gani. Wasu ko kallo na ba su yi ba, amma mutanen unguwa da waɗanda suka zo aure na suka san diramar da aka yi, kallo na kawai suka yi, wasu da mamaki, wasu da tuhuma. Kallo na Anti Mariya ta yi da ranannin idanuwanta cike da tsana, sai dai bata ce mun komai ba. A haka aka yi kwanaki 3 ina fama da ciwon mara da laulayi mai wahala. Maman su Hafsa da ke shigowa ita ke taimaka min har ta bani wani magani na sha kuma na ji daɗin sa. Ranar da aka yi uku, ranar kowa ya watse, ya rage da gani sai 'ya'yan inna. Ina tsaye tamkar mara gaskiya ina tunanin tudun dafawa. Sayyida ta ce, kar ma ki yi tunanin dawowa gidan ubanki, don wallahi ba zan zauna da karuwa da cikin shege a gidana ba. Ki san wurin da zaki nufa tun kafin dare ya yi miki. Shi wannan cikin me yasa baki zubar da shi ba kamar yadda kike zubar da sauran? Ko kuwa dai dubinki ce ta so ta cika? Ban tanka mata ba, sun koyar da kaina na yi tare da ɗaura hannuna akan cikina. Tabbas bana son cikin nan ko kaɗan kamar yadda na tsani mamallakinsa. Amma ba zai yiwu Sayyada ta dinga yi min sharri da ƙazafi akan abin da ban yi ba. Kallonta na yi na ce, Sayyada kin aibata ni, kin yi sanadiyar da sa Anti Mariya suka ɗauke ni mara kamun kai, ke ce silar da rayuwata ta koma haka. Ki ji tsoron Allah, ke shaida ce da mutunci na aka yi aure na, amma kin faɗa wa kowa na sai da mutunci na. Ki je ke da Allah, kuma Allah sai ya yi min sakayya. Wani kallo ta watsa min sannan ta ce, sai ki nemi wurin da zaki haife shegen da ke cikin ki. Ko da yake a bola kuka saba haife su kuna yarwa. Fita ta yi, sa'an Mariya suka bi bayan ta. Gida ya rage daga ni sai halina. Ɗaki na shiga na haɗu akwati na, na haɗa kayan inna domin na ba da su. Fita na na nemo abin hawa. Ina dawowa na tarar da Anti Hasina ta zo. Jidda, ya na ganki ke kaɗai a gidan? Murmushin takaici ne nace, Anti Hasina da wa zaki ganni? Sun ce ba za su zauna da cikin shege a jikina ba. Girgiza kai ta yi ta ce, babanki fa. Wani murmushin takaici ne nace, Anti Hasina, ba ni da uwa ba ni da uba a yanzu da kika ganni. Inna ita ce zan kalla a matsayin uwata, ita ma ta tafi. Yanzu rayuwata ni kaɗai na rage a cikinta. Hawaye Anti Hasina ta goge ta ce, Jidda, da yardar Allah sai kin yi rayuwar da waɗanda suka guje ki za su kasance a ƙarƙashin ki. Dan Allah kar wannan abin ya sa ki shiga duniya. Ba zan shiga duniya ba Anti Hasina, komai tsananin da zan samu kaina, zan koma dangin mahaifiyata ne. Idan suka karɓe ni zan zauna tare da su, idan ba su karɓe ni ba zan koma rayuwata ne ni kaɗai. Amma ba zan sai da mutunci na akan abin duniya ba da yardar Allah. Hokin ɗina Anti Hasina ta yi, sannan ta yi magana da bai abin hawan ta ce ya yi haƙuri ya tafi, na fasa tafiya. Kallonta na da shirin tambayar ta dalilin hakan, ta ce na jira ta ɗauko mota ta zo ta kai ni dangin mahaifiyata. Gida na koma na tattare duka shirgin mu wuri ɗaya, na zuba wa gidan ido. Tabbas wannan gida ne mai matuƙar tarihi a gare ni. A cikinsa na yi wayo har na girma, ban so a ce na bar shi a wannan yanayi ba. Na ci burin ni da inna mu tashi mu koma babban gida, sai dai kana naka ne Allah yana nasa. Na yi mamakin ganin ta tare da daɗi, durkusawa na yi na gaida shi, ya saka min albarka, sannan muka tafi ni da Anti Hasina. Ina zaune ina cikin motar dauriya kawai nake yi, domin mara ta jinta nake yi kamar za ta fashe, ga ciki na yayi ƙasa sosai. Mutsu mutsu nake yi ina haɗa gumi. Anti Hasina ta ce, kwantar da hankalinki Jidda, za su karɓe ki. Idan ma ba su karɓe ki ba, ni zan karɓe ki. Akwai yayata, duka 'ya'yanta maza ne, tana matuƙar son 'ya mace. Gashi dukkaninmu babu masu yara mata da yawa, ba su wuce ɗaya zuwa biyu ba. Za ta so ki sosai kuma za ki samu gata a wurinta. Allah ya sa, na faɗa ina gyara zamana. Kafin mu isa, Anti Hasina ta tsaya a banki ta ciri kuɗi masu yawa ta bani, ta ce wai na ajiye. Godiya na yi mata sosai sannan muka ƙarasa. Gidan yau babu mutane kamar lokacin da na je a baya. Daga anti uwa sai matar da suka zo aure na tare sai kuma Hajiya kakarmu. Gaisawa suka yi da Anti Hasina. Anti uwa ta ce, Jidda, har kin zo gaishe mu kenan, ya gida?
Shiru na yi na kasa amsawa. Anta Hasina cikin mamaki ta ce, bata sanar da ku abin da ya faru ba kenan? Bata sanar da mu ba. Ke Jidda, menene ya faru? Kallon anti uwa na yi da niyyar yi mata bayani, sai dai kafin na ce komai hawaye suka fara bin idanuwa na. Kukan da ban yi na mutuwar inna ba shi na yi a ranar, domin kuka nake yi ina jin zuciyata na yi min zafi. Anti Hasina ce ta yi musu bayanin komai. Anti uwa ta ce, kai, amma ban ji daɗin rashin faɗar mutuwar nan ba. Allah ya ji kan inna ya yi mata rahama. Ke kuma Jidda, Allah ya ƙara miki juriyar rashin ta. Rarrashi na Anta Hasina ke yi sanin ta ce, ita tsoro take yi kar ta zo ku ce ba za ku karɓe ta ba. Haba Jidda, ai naka naka ne komai rantsi, ke yar mu ce, kuma mu ma muna da laifi akan barin ki cikin wannan rayuwar. Mun ɗauki kishi na dangantaka mun kasa kyautata miki saboda kawai kin ce kin zaɓi dangin mahaifinki akan mu. Za ki zauna da mu har mu ga abin da rayuwa za ta yi. Ƙara na saki jin wani azabar ciwo a marata, rintsa ido na na yi ina salati ina girgiza kaina. Ciwo nake ji daga marata zuwa ƙasa tamkar zan mutu. Wani ɗumi na ji ya fara bin ƙafata, ciwon yana ƙara tsananta. Muryar Anta Hasina na ji tana kiran sunana a tsorace. Daga nan ban sake sanin a inda kaina yake ba. A asibiti na farka na ganni da robar jini makale a hannuna. Dukkan jikina ciwo yake min. Sai dai na ji ni saka yau, nauyin da nake ji a jikina babu shi sai ciwon mara kaɗai. Cike da kasala na kalli gefe na na ga babu kowa. Yunƙurin tashi na na zauna, na yi mamakin ganin cikina a shafe, wanda ya tuna min abin da ya faru da ni. Jidda, kin farka kenan, alhamdulillah. Ikon Allah, har kin tashi zaune, ya kike jin jikin naki? Murmushi na yi nace da sauƙi, ganin wannan matar da suka zo aure na tare da anti uwa amma ban san sunanta ba. Fita ta yi suka dawo tare da nurse, wadda ta tambaye ni ko akwai wani ciwo da nake ji. Lissafa mata yanayin da nake ji na yi, ta fita sannan ta dawo da wata allura ta yi min ta fita. Na san baki san sunana ba ko? To ni dai sunana Khadija, amma mami ake kira na da shi. Da ni da kakarki uwa ɗaya uba ɗaya muke, ni ce autar su. Kwanan ki 3 a asibitin nan mun tsorata sosai akan zaki farfado. Sai dai kina buɗe idonki haka zaki sake komawa. Kallon jikina tai tace, Jidda, bare kika yi. Gyaɗa mata kai kawai na yi muka yi shiru. Bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci anti uwa ta zo tare da wani daga ƙannen mahaifiyata. A nan ne na samu labarin abin da ya faru, wai ɓari na yi wanda shine yasa na fita daga hayyacina. Sannan kuma na zubar da jini da yawa. Sun taho min da abinci mai da lafiya, sannan suka zauna suna magana akan zamana a wurinsu. Na yi mamakin ganin su su uku, kowace na son karɓata. A baya na yi musu mummunar fahimta har nake tunanin za su kore ni. Gefe na mami ta zo ta ce, Jidda, tabbas abubuwan da suka faru da ke ba za ki so zama kusa da gida ba. Da a ce ni ce hakan ta faru da ni, tabbas garin nan zan bari, ba zan iya zama a cikinsa ba. Ga wulakancin aure, ga na saki, ga na rasuwar kakarki, ga kuma ƙiyayyar dangin mahaifinki. Idan za ki bi shawarata, kawai ki biyo ni Lagos. A gidana duka 'ya'ya mata ne Allah ya bani, sannan kuma mijina ya rasu. Ina riƙon 'ya'yan ƙanwata guda biyu. Na tabbatar za ki ji daɗi kuma ba za ki nemi komai ki rasa a wajena ba. Waɗannan shaida ne ba na wulaƙanta 'ya'ya. Duk wadda ta zauna a wurina sai ta yi farin ciki da walwala. Na aurar da 'ya'yan 'yan uwana guda biyu. Yanzu haka sayan kayan ta ukun ne ya kawo ni Kano, domin nan za a kawo ta. Kawai ki biyo ni Lagos ki manta da dukkan damuwarki da rayuwarki ta baya, ki sake sabuwar rayuwa a wurin da babu wanda ya san ki, balle ya yi miki mummunar fahimta. A ɓangaren Suleiman kuwa sai da ya yi kwanaki 3 bai je gida ba, yana ganin kiran daɗi da na antis ɗinsa amma duka baya ɗauka. Yana zaune a cikin gidansa ba tare da kowa ya sani ba, domin a idanuwansa sa Anti Hasina suka fita da Jidda. Ya san ran daɗi zai yi matuƙar ɓaci, amma ya san mahaifin nasa a kansa yana da saurin sakowa. A rana ta huɗu ne ya shirya ya je gida. Tunda Anta Hasina ta amsa masa sallama ta shige ɗaki ta bar shi a wurin, bata ƙara fitowa ba. Bai damu ba domin ita bata da wani muhimmanci a wurinsa. Tunda mahaifinsa ya auro ta ya ji bata kwanta masa rai ba, domin matar ta fiye shishigi. Yana jin tsayuwar motar daɗi ya fita cikin sauri, fuskarsa ɗauke da murmushi, ko kallonsa daɗi bai yi ba. Ya ce, Dad, sani da zuwa, kawo jakar. Janye jakarsa daɗi yayi daga riƙon Suleiman, sannan ya shiga cikin gida. Dafe kansa yayi ya ce, tsohon na fa da gaske yake yayi fushi. Bin daɗi yayi cikin gida yana masa magana, daɗi ya ƙi sauraron sa. Cikin gazawa ya ce, please dad, ya kamata ka yi min magana, wai me na yi maka ne? Baka san me kai ba kenan ko? Suleiman, kai mahaukaci ne ko kuwa ƙaramin yaro ne? Ka wulaƙanta na a gaban abokanai na saboda aurenka. Na rabu da kai, wannan ya wuce. Shine ka saki yarinyar nan a ranar da aka kawo maka ita? Na kira ka yafi sau 100 amma baka ɗauki wayata ba? Sai ma turo min da kai cewa wai kar na damu, kana nan lafiya ƙalau. To me kake so na yi maka?
Ka wulaƙanta ni, ka wulaƙanta familin mahaifiyarka. Da tana raye ba za ta yafe maka abin da kai ba. Suleiman ya kalli Daddy ya ce, "Dad, sai da na ce maka a fasa auren yarinyar nan amma ka ki amincewa. Yarinyar nan fa ba ta da mutunci, ba ta da kamun kai. Aurenta shine babban tozarci ga familin nan, sakinta kuma shine alkhairi. Ba na son ta, Dad, ba zan zauna da ita ba. Ta yi min kankanta kuma ta gama lalacewa. A tunanina za ka goyi bayana akan abin da na yi domin karewa family ɗinmu suna." Miƙewa tsaye Daddy yayi ya ce, "Rufe min baki banza kawai, ban ga amfanin gatan da na yi maka ba. Na baka gata ne saboda na rage maka raɗaɗin rashin mahaifiyarka, amma ka yi amfani da hakan wajen wulaƙanta ni. Sannan kuma baka ɗauki hakan laifi ba ko? Dad, ka fahimce ni, ni na sake ta ne kawai saboda family ɗinmu. Ba girman ka ba ne a ce ɗanka yana auren yarinya irin wannan 'yar matsiyatan. Wallahi ka sake jefan yarinyar nan da mummunar kalma sai na saba maka. Ka ɓata sunan family ɗinmu, ka yi abin da duk mai hankali ba zai yi ba. Apart from that, ka nuna min ba ni da daraja da mutunci a wurinka. Ina mukullin motarka?" Nuna kiɗin yayi, Daddy ya ɗauka tare da makullin gidansa da ya bashi ya ce ya fice masa. Suleiman ne ya durƙusa yana faɗin, "Dad." Daddy kuwa faɗi yake, "Na ce ka fita, ka ɓace min da gani, gida da mota ni ne na mallaka maka su. Na lura ka zama mutum, daga yanzu ka je ka nemi na kanka, na daina wahala da kai." Cikin tashin hankali Suleiman ya ce, "Dan Allah Dad, in dai akan auren nan ne wallahi zan maida ta, saki ɗaya ne dama kawai na yi mata. Please Dad, dan Allah ka yi haƙuri." Nuna shi Daddy yayi da yatsa ya ce, "Kar ka kuskura, na yi maka umarnin da kar ka sake dawo da ita, ko a hanya ban yarje maka idan ka ganta ka kula ta ba, idan ba haka ba wallahi sai na kore ka daga cikin gidan nan." Fita Suleiman yayi ya nufi ɗakinsa, zuciyarsa a daƙile. Karo na farko a tarihin rayuwarsa kenan da Daddy ya yi fushi da shi haka akan wata banzar yarinya 'yar matsiyata. Kwanciya yayi akan gadonsa yana tunanin hanyar da zai bi domin Daddy ya sako. Ba zai iya rayuwa babu mota ba, kuma ya san Daddy zai iya cire masa ɗan albashin da ya saka masa. Daddy ya jima da bashi wani gurbi a kotunsa inda yake ɗaukan albashi ₦23,000 duk wata. Yana bushasharsa da su. Lokacin da auren ya matso, bayan albashinsa Daddy yana ƙara masa 40,000 saboda ya kula da matarsa. Gashi yanzu yana neman wasa da damarsa. Tun farko wani tsautsayi ne ya kai shi auren wannan yarinya? Da ya san haka za ta kawo masa matsala ko hanyar ta ba zai bi ba. Sai dai aurenta ya sanya masa wani yanayi na daban wanda bai san me yasa yake jin haka a kanta ba. A baya ƙananan yara kamar Jidda masu tashan balaga san ba sa burge shi, hasali ma ƙyanƙyamansu yake yi idan aka ce ana auren su. Amma me yasa daga lokaci ɗaya wannan yarinyar ta tsaya masa a rai? Surar jikinta ke masa yawo a kwakwalwarsa, hakan yasa ya je yana fasalta surar jikinta a kansa. Duk da ƙarancin shekarunta da kuma talaucin da take da shi, hakan bai hana jikinta cikowa da gogewa ba. Tana da surar jiki mai kyau, kugunta masha Allah, haka ma kirjinta. Girgiza kansa yayi domin cire tunaninta daga ransa, sai dai hakan ya gagara. Tunawa yake yi da irin daɗin da ke ziyartar zuciyarsa a lokacin da take matsayin matarsa. Sabuwar buƙatar ta ce ta taso masa, ya tashi cikin sauri ya zauna. Me ke faruwa da shi ne haka? Baya son yarinyar sam, ba ta burge shi, amma me yasa yake son kasancewa da ita? Fita yayi daga ɗakin, ya zaro sigari a cikin aljihunsa ya kunna yana fizar da hayaƙi domin ya samu sassauci a ransa. Ya ɗauki mintuna yana busa wannan hayaƙin mai illa, sannan ya samu sassaucin abin da yake ji ya koma ɗakinsa. Yunwa ya fara ji, kuma ya san matar baban nasa ba ta da niyyar bashi abinci. Tsaki ya ja ya buɗe wallet ɗinsa ya ƙirga kuɗi, sannan ya fita neman abin da zai ci. Anya ba zai lallaɓa Daddy ya bar shi ya dawo da wannan yarinyar ba, ko dan ya dinga samun biyan buƙata daga gare ta? Domin idan har ya ci gaba da irin wannan tunanin za a iya samun matsala. A Daidaita Sahu ya hau ya nufi wajen sai da abinci, sannan ya ce a kawo masa shisha. Abokansa ya kira domin su zo su ɗebe masa kewa. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai suka iso. Bai koma gida ba sai dare. Yana komawa ya kwanta bacci, sai dai sam ya kasa baccin cikin nutsuwa. Mafarkai yake yi daban-daban akan Jidda, haka ya dinga farkawa yana watsa ruwa yana komawa har garin Allah ya waye. Washe gari ƙoƙari yayi ya tura tunanin yarinyar a can ƙasan zuciyarsa, sannan ya shiga harkokinsa. Ba shi da wani aikin yi duk da damammakin da yake samu. Civil engineering ya karanta, gashi abokansa da dama suna ta ayyukansa na gini, wasu ma sun samu aiki a kamfanoni daban-daban. Sai dai shi baya sha'awar aikin gwamnati ko wani aikin wahalar, so yake yi ya samu babban aiki inda zai zauna a ofis, sai dai ya dinga ba da umarni. Kasancewar yana da digiri da kuma masters a fannin, yana da matuƙar ƙwarewa a fannin zane-zanen gida, hotels har ma da ma'aikatu. Yawancin abokansa in suka yi zane shi suke kawo ya yi musu gyara, amma yana zaune shi ba zai yi wa kansa ba. Gidan da ya tare da Jidda shine ya zana da kansa, sai dai a nasa burin gidan ya yi masa ƙarami, ya karɓa ne kawai saboda bai da niyyar zama da Jidda. Sun yi magana da Daddy zai sama masa aiki, amma ya san a yanzu Daddy fushi yake yi da shi, ba zai je masa da maganar aiki ba.
Nan ya ci gaba da lallaba Daɗi har ya ɗan sako, sai dai ya hana shi motarsa. Babu irin roƙon da bai yi wa Daɗi ba, ya ce shi ma ya kawo ƙarfi ya je ya nemi na kansa sai ya sayi motarsa. A nan ne zai gane muhimmancin rayuwa. A duk lokacin da zai kwanta bacci ko ya kasance shi kaɗai ne a ɗakinsa, bai da wani tunani sai na Jidda, wadda ita ce mace ta farko da ya taɓa kasancewa da ita, kuma wanda yake rana ta farko da ya ji wani sabon abu a rayuwarsa wanda ba zai iya misalta shi ba. Sigari ita ce ta zame masa dole domin kare kansa daga tunanin da ya dagula masa lissafi. Ya yi tunanin abin zai ragu, sai dai har ya ɗauki tsawon watanni 2 babu wani sauyi, sai ma ƙaruwa da abin yake yi. A cikin wata 3 ne ya ga abin na neman yi masa yawa har ya fara ciwon ciki. Gashi ba damar ya kwanta bacci sai mafarkin Jidda. Kiran abokinsa yayi wanda shine amininsa, shine kuma wanda ya ɗauki hotunansa a wayarsa, ya ce masa yana so ya kai shi wani wuri. Bayan sun je wurin hutawar da Suleiman ya buƙata, abokin nasa ya ciro waya ya ce, "Man, ka ga hotunan ku, har yanzu baka ce na tura maka ba, zan goge su fa. Duk da na san kun rabu amma ai tarihi ne." Wani hotunan kenan? Suleiman ya faɗa yana fitar da hayaƙin da ya zamar masa tamkar wani abinci. Hotunan ka da amaryarka mana, ka ganta nan ta yi kyau sosai. Wow! Ga wani ma gaskiya abokina ka yi misin wallahi. Da ni ne na sami yarinyar nan, Allah kuwa ba zan bar ta ba saboda ta ji kiwo. Kai kanka sai ka raina kanka idan ka ganta duk da yarintarta. Wani abu Suleiman ya ji ya tsaya masa a rai yanda abokin nasa yake yaban Jidda, shi kuwa Muktar ci gaba yayi da yaban Jidda da kwalliyarta. A fasace Suleiman ya fusge wayar daga hannun abokin nasa wanda ya sa Muktar kallonsa cikin mamaki. Ƙura masa ido yayi sannan ya kyalkyale da dariya ya ce, "Wai kana nufin kishin ta kake yi?" Ɗauke kai Suleiman yayi ya ce, "Ba kishi nake yi ba, me zan yi wa kishi a wannan yarinyar?" Yana gama faɗin haka ya ji wani yanayi a cikin ransa wanda ba zai iya gane shi ba. Kawar da tunanin yayi sannan ya ɗaura da cewa, "Kawai bana son maganar ta ne, akan ta Daɗi har yanzu ya ƙi hucewa, kamar na yi masa wani babban laifi." Kallon hotunan yake yi bai san lokacin da wani marmashi ya ziyarci fuskarsa ba. Kallon hotunan yake yi yana sake kallo, duk da a lokacin da yake riƙe ta babu wani abu a ransa, amma yanzu da yake tuna yadda kamshin jikinta yake dukan hancinsa da yadda take masa magana cikin daddaɗan muryarta. Ina ma ana mai da hannun agogo baya, da ya koma ya sake dawo da Jidda a matsayin matarsa. Abokina, me ke damun ka ne? Saboda ka fara bani mamaki. Da farko ina maganar Jidda ka dakatar da ni cikin fushi, ka ce baka son maganar ta, yanzu kuma kana kallon hotunan ta kana dariya. Ko dai kana ɓoye min wani abu ne? Me ke damun ka? Na lura kana shan sigari sosai, kuma kana yin haka ne kawai idan kana cikin damuwa. Na san fushin Daɗi ba zai sanya ka haka ba. Dan Allah ka faɗa min me ke faruwa. Muktar, ina buƙatar yarinyar nan. Ya faɗa ba tare da ya san kalmomin sun bar bakinsa ba. Daga gira Muktar yayi ya ce, "Kana buƙatar ta kuma? A tunanina baka son yarinyar nan kamar yadda ka faɗa. Kawai ka aure ta ne don ka koya mata hankali. To me yasa kake buƙatar ta kuma? Da alamu first night ɗinku ya tafi da kai. Dan Allah ka faɗa min yaya ka ji. Duk da dai na san daga ganin yarinyar za ta ba da citta." Rike tebur Suleiman yayi cikin tsananin kishin jin abin da ya fito daga bakin abokinsa. Ba zai yiwu wani namiji ya dinga magana akan matarsa haka ba. A take yanayinsa ya sauya, idanuwansa suka yi jajar. Kallon Muktar yayi ya ce, "Kar ka sake irin wannan maganar akan Jidda, ko kuma wallahi za ka yi da na sani. Abokina, na san abin da ke damunka, ga dukkan alamu ka fara kamuwa da soyayyar yarinyar. Idan kuwa haka ne, tun lokaci bai ƙure maka ba, kafin ta fita daga idda ka je ka dawo da matarka. Saki ɗaya ne ka yi mata ko? Kana da dama idan har bata fita daga idda ba. Wallahi idan ka bari ta fita daga idda kana kallo wani zai ɗauke ta ta zama matarsa, ka rasa ta har abada. Suleiman bai taɓa sanin yana da bala'in kishi ba sai a yau, yayin da zuciyarsa ke hararo masa Jidda da wani ɗa namiji daban suna haɗa jiki. Ji yayi tabbas zai iya kashe dukkan namijin da ya raɓa Jidda. Sannan a fili ya ce, "Jidda tawa ce, tawa ne ni kaɗai, babu wanda ya isa ya raɓe ta." Jefar da sigarin hannunsa yayi, jin gaba ɗaya ta fita daga ransa. Abu ɗaya kawai yake muradi, sai dai yayi masa nisa. Tabbas shawarar Muktar zai bi ya dawo da Jidda tun kafin ya rasa ta har abada. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na ɗauki alkawar duk haƙƙin ki zana